أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, sannunmu da warhaka kuma sannunmu da sabon haduwa. Muna fata mun dawo mun iske ku lafiya insha Allah. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya sauwaka wa kowa, ya biya bukatan kowa, duk kowane harkan da kowa ke ciki Allah ya sama kowa albarka a cikin harkokin shi insha Allah. Hala yau muna cikin wannan zatuttukanmu game da akida na Shi'a. A cikin zaman da ya wuce mun yi bayani game da menene akida. Muka nuna cewa akida shine mutum ya daura kanshi da abin da ya amince da shi, ya so ya yi aiki da umarni da abin da ya amince da shi, saboda abin da ya amince, abin da ya daura kanshi da shi, abin in ya daura kanshi zuwa ga Allah ne, akwai umarni zai fito ga Allah, ya so zai yi aiki da wannan umarni. Da muka fita wurin shi muka yi bayani game da na za mu samo waɗannan ya sunan ilimin, waɗannan ma'lumatin, cewa Alkur'ani an kawo ma manzon Allah ne, manzon Allah shi ya karantar da mu Alkur'ani. Bayan manzon Allah, suwa suka cancance su karantar da mu addinin Musulunci? Muka nuna cewa waɗanda suke da hanya su karantar da mu addinin Musulunci, su yi muna bayanin Alkur'ani, su ne Ahlul Baitin Rasul, yani alayen manzon Allah, musamman waɗannan a'imma guda 12. Insha Allah cikin maganganunmu za mu zo mu kai kan a'imma, za mu yi bayani insha Allah. Bayan mun fita wurin nan muka kawo ma'ana Shi'a, menene Shi'a, menene akidan Shi'a, wani riga wani zai sa a ce mai Shi'a. Bayan mun yi bayani game da cibiyan addinin Musulunci, a taƙaice mun kai ga natija cewa addinin Musulunci da Shi'anci a lokacin manzon Allah suka fara, ba wai bayan manzon Allah aka samu wani ƙungiya da aka ce mai, aka sa mai suna Shi'a ba. A'a, a lokacin manzon Allah da Imamu Ali kuma na da mabiyansa, saboda su samu kusanta ga manzon Allah, shi manzon Allah na ce musu kamar Shi'ati Ali, yani masu mabiyan Imamu Ali, mabiyan Imamu Ali. Har dai bayan manzon Allah zuwa ila yawmuna haza aka samu wannan masu mabiyan Imamu Ali. Amma ba wai mabiyan Imamu Ali cewa suna da, Imamu Ali na da wata akida da ta bambanta ga abin da manzon Allah ya kawo ba ne. A'a, akida guda gudan nan ne wanda manzon Allah ya kawo, amma ya kasance cewa su waɗanga sahabai su ma sun nemi su samu kusanta zuwa ga manzon Allah, amma a ta hanyar Imamu Ali, shi bari aka samu wannan sahabai da aka samu su suna Shi'atu Imamu Ali, yani mabiyan Imamu Ali. Yau kamin mu ci gaba da zattukanmu, muna so mu yi ishara zuwa ga wani abu. Ya so muka gama da wannan tukuna mu shiga cikin batun shani abin da ya shafi akida. Abin da muka so mu yi ishara zuwa ga shi yau shine game da shin suna menene matsayin suna? Ba wai sunan da aka na mace ta haifu bayan satin da ake yi ba, a'a, kamar a ba wani abu suna, a sama wani abu suna. Shani sunanakin da ake sama ababe, ake sama mutane, menene matsayin waɗannan sunanakin? Farko kenan. Na biyu, shin suna kasancewa suna zai shiga da mutum aljanna ko zai shiga da mutum wuta. Abin da sa muka son mu yi wanga bayani, saboda mu rafa'a wasu shubuhohi da ake yada kowane lokaci. Saboda me? Ana samun malumma da ba su ra'ayi da wasu kungiya ko wasu yan akida daban. Don shi ko lokaci za a kira sunanakinsu, sha ce ai waɗanga yan wuta ne, ai waɗanga battattu ne. Akwai shi, za a cire suna a ce ai yan Shi'a masu wuta ne, ko a ce a'a ai yan Izala, ko a'a yan Tijaniya, saboda za a kira sunan kawai she a tura su zuwa ga wuta. Abin da sa yau muke son mu yi bahasi akan wanga mas'ala kenan. Shin in mutum na mallake da suna, wannan sunan zai kai shiga a jahannama ko zai kai shiga aljanna? In muka duba farin addinin Musulunci, da manzon Allah ya kawo addinin Musulunci, addinin Musulunci ya zo ya sarkaka mutum ne, ya ba shi mutuntaka. Me yasa? Saboda mutum khalifa ne na Allah akan kasan duniya. Don shi halifa Allah akan kasan duniya dole ya kamata ya zamanto sarkeke, dole ya kamata ya zamanto mutumin da ya cika, mutumin da ya cika akan kowane bangare game da mutuntaka. Akan hankali mutumi ne, akan take-taken shi mutumi ne, akan yanayin shi mutumi ne, yani baya rayuwar dabbobi. Don shi suna kuma yana cikin ababen da ke gyara mutum, yana ba shi matsayi, yana nuna wani irin mutum yake. Abin da ya sa in na mace ta haifu, a manzon Allah wai a zabi suna na albarka, suna mai ma'ana a ba shi wannan jaririn da aka haifa. In ya so jaririn nan ya ci albarkacin sunan da aka bashi. In ya so in yana girma, shi zamanto ayyukan shi da sunan shi suna da kamanni. Abin da sa kaga in ka shiga cikin wasu kabilu, in wani ya yi wani abu, suna ce mai ai ayyukan shi da sunan shi suna da kamanni. Yani ayyukan shi da sunan shi suna da kamanni. Don shi in sunan nan, in suna ne kamar sunan da Alhassan da Hussaini da Mubarak da Muhammad, da sunanakin da kowa ya yarda cewa suna da ma'ana masu kyau. In mai shi ya tashi yana ayyuka masu kyau, in za a yabo shi, sha ce ai sunan shi ma da ayyukan shi suna da kamanni, saboda yana ayyuka masu alheri. Wani lokaci yani sunan shi da ayyukansu suna da dacewa, yani ayyukan shi ya dace da sunan da aka bashi. Amma wani lokaci za a sa ma mutum suna mai kyau, amma ya tashi bai aikata alheri, sha ce ai ayyukan shi da sunan shi ba su da kamanni. Yana rike da suna mai kyau, amma ayyukan da yake tare da su, ayyukan nan bai dace da sunan da aka sa mai. Sha ce ai wanga sunan shi ya sha bambam da ayyukan da yake aikatawa. Akwai wani lokaci kuma za a sa ma wani suna mugun suna, in ya tashi kuma shi yana aikata aiki na mugu. Sai a ce ai tun da sunan shi kenan ai. In ya aikata mugu, sha ce ai tun da sunan shi kenan. Idan ya aikata mugunta, sha ce maka ai yayi kama da sunan shi ne, tun da sunan shi ma'anan shi ne mugu, don shi ya aikata mugunta ba abin mamaki ba ne. Akwai shi a cikin zamantakewar mu ire-ire. Don shi inda manzon Allah ya zo farin addinin Musulunci, akwai waɗanda suka shiga addinin Musulunci ya sake musu suna. Ba wai ya sake musu suna wai dole ashe sun karbi sunan addinin Musulunci ko sunan Larabci ba ne. A'a, sunan da suke mallake da shi bai dace da addinin Musulunci ba, saboda shi manzon Allah ya sake musu. Ko da muka yi karatu a cikin nahu da sauransu, muna gani wasu sunanaki zai baka mamaki.
Kaman littattafan manya-manya cikin nahawu, an sa ma mutum suna ko ya sa ma kanshi suna wai Ibn Jin, Ibn Usfur da sauransu. Yani dan aljanni ko dan sunsu. Sunsu bai ya haifa mutum. Me yasa? Saboda Larabawa suna da wata akida kamin addinin Musulunci cewa in kana da suna na mai tsoro, mutane za su ji tsoronka. Yani sunan da ya zama to dodo ko wani tsoro aka ji sunan, sunan wa ke ga, she sunan na sa ma mutane tsoro. Tankan suna na da matakin da yake takawa a cikin rayuwar mutum. Amma abin da ya fi sama da suna shine ayyukan mutum. Yau muna da mazhabai da yawa, muna da Shi'a, muna da, ya sunan shi, Sunna, Ahli Sunna aka shiga ciki akwai su da yawa, akwai Tijjaniya, akwai Asha'ira, akwai Mu'tazila, akwai Wahabiya, ai da yawa da yawa ba mu ya mu kidaye. Tambayan mu bayan mun fahimci matsayin suna cewa suna ya kamata yana da albarka. Yanzu tambayan da za mu ke so mu ba da jawabi a kai shi, sunanakin nan kamar kasancewa Wahabiyanci ko Izalanci ko Tarikanci da sauransu, shin kasancewa wannan sunan zai shiga da mutum jahannama ko a zai ba shi hanya shiga aljanna? In muka shiga ciki, ina tsammani ba wanda zai buga ƙirji ya ce kaman suna zai shiga da mutum aljanna ko zai shiga da shi wuta. Na'am, ana ba mutum suna ne saboda a mayyaza shi da wani daban. Amma in aka zo wurin aiki, aiki ita ne milaki. Ayyukan da muke aikatawa ita ne milakin da za ta saya nuna cewa mun shiga aljanna ko ba mu shiga. Don shi yau in ana son a dan samu a sha hankalin wasu mutane, she a ce ai sun wani, ai yan Shi'a yan jahannama ne, au a ce ai yan tarika Tijaniya yan jahannama ne. Amma ba yi ma mutum bayani ba su wani ne yan tarika Tijaniya, ko su wani ne yan Shi'a, ko su wani ne Wahabiyawa, me waɗannan mutane suka amince da shi, wani ayyuka suke yi. Kawai za a kalli sunan sha tura su zuwa ga aya sunan shi jahannama. Wannan kuskure ne babba, saboda in muka shiga cikin Alkur'ani, ko ina Allah ya ce wa amilu salihat, da waɗanda suka aikata ayyuka masu ƙwarai, ayyuka na gaskiya, ayyuka masu kyau. Don shi aiki mai kyau shi zai shiga da mutum aljanna, ba sunan da yake mallake da shi ba. Don shi kana son ka fahimci wata akida ko ka fahimci wata mazhabi, kar ka duba sunanakinsu, je ka duba menene akidansu da me suka amince da shi. In dai akidansu ya sha bambam da abin da manzon Allah ya nemi gare mu, lokacin nan za ya ce ai waɗanga yan wuta ne, saboda abin da manzon Allah ya nemi mu aikata ba su sun aikata wannan ba. Yau cikin addinin Musulunci an kawo sunanaki Ahli Sunna wal Jama'a, Shi'a, Ismailiya, dami-dami. Yawanci wani lokaci ana doka ne a lura mutane, a sha hankalin mutane. In ba ka nan ba, in kai dan Ahli Sunna ne, ya kamata ka san Ahli Sunna yaushe ya fara, menene akidan Ahli Sunna. Shin akidan Ahli Sunna ya dace da akidan manzon Allah? Ko Ahli Sunnan da ake faɗin nan shine gaskiya gaskiya sunnan manzon Allah ne? Ko a'a, shi'ancin da ake faɗin nan gaskiya gaskiya akidan da manzon Allah ya kawo shine? Ko a'a, suna kawai aka nemi aka dibiya kan mutane kawai ya kare shikenan. Don shi a taƙaice, a khulasa, magana muke so mu faɗi, addinin Musulunci ba da suna ba ne. Addinin Musulunci ba da suna ba ne. Insha Allah za mu je rabin hutun lokaci, muka dawo za mu ci gaba da zancenmu insha Allah.
ليس يدري بكنه ذاتك ما هو يا ابن عم النبي إلا الله.
عنك تنفى الأنداد والأشباه.
Yan uwa masu kallonmu, sannunmu da dawowa daga rabin hutun lokaci. Kamun mu je hutun lokaci, muna nan muna hulasa game da maganganun da muka faɗi a kan suna. Suna ba milaki na shiga aljanna ba ne. Aiki shine milaki. Don shi muka shiga cikin Alkur'ani, akwai ayoyi da dama, ayoyi da dama da ke kira mutum wai a zo a yi aiki. Aiki ake nema, ba wai kawai ka sa ma kanka wata riga cewa kai dan Shi'a ne, a'a ni dan ahli sunna wal jama'a ne, a'a ni ba wahabiya ne, au ni kaza. Wannan ba shiga da mutum aljanna. Aiki, abin da ya sa muna ga cewa Alkur'ani a cikin ayoyin akwai ayan da ke ce muna kamar mu yi aiki, i'malu wa sayarallahu amalakum. Ku ci gaba da aiki, Allah zai ga ayyukan da kuke aikatawa, wa rasuluhu, manzon Allah kuma zai shaida cewa gaskiya mun yi wadanga aiki. Don shi certificate, kamar mutum na riƙe da shahada, diploma, PhD, dami-dami, ranar tashin alkiyoma ba buɗe kofan jahannama a ce waɗanda suke da PhD su zo su shiga aljanna, ko a'a waɗanda suke da diploma, doctorate certificate su zo su shiga aljanna. A'a, ranar tashin alkiyoma aka buɗe kofan aljanna, ana cewa waɗanda suka aikata ayyuka masu kyau, alladhina amanu wa amilu salihat, waɗannan ne. In mutum ya samu wanga certificate da ayan da ke cewa inna akramakum indallahi atkakum, in mutum ya samu waɗanga, za a buɗe mai kofan aljanna, mala'iku su yi mai marhaba, su yi mai sanda zuwa, su ba shi hanya ya shiga aljanna, amma ba da suna ba. Don shi hala yau muna kira kowa, kowa ya tashi ya saya, ya yi bincike menene sunnan manzon Allah, menene addinin musulunci, sai ya kwatanta da sunan da yake aza da shi cewa shi dan Shi'a ne, shi dan sunna ne, shi kaza ne. Shin ababen sunan da yake aza da shi da akidan da ke ciki aka ambatan ya dace da akidan manzon Allah ko bai dace da akidan manzon Allah ba? Na'am, ya dace da manzon Allah, suna ba da wata darar. Suna ba da wata darar. Almuhim ya kasance suna mai kyau ne. Saboda muka shiga cikin mazahabai, sunanakin da muke ganin nan duka yana da ma'ana. Salafiya tana da ma'ana. Salafiya, yani muna so mu bi waɗanda suka ci gaba, sahabai na ƙwarai da suka ci gaba. Wahabiya mu muna bin sunan shi doctorate, yani muna bin karatu da ideology Abdul Wahab ya kawo. In muka zo wurin Shi'a, Shi'a mu mabiyan Imamu Ali ne. Muna bin abin da Imamu Ali ya ansu daga wurin manzon Allah. Don shi kowa na da sunanaki, amma abin da ke da muhimmanci sosai a cikin sunanaki ya zamanto ayyukanmu ya dace da abin da manzon Allah ke neman wurinmu. In ba ka nan ba, suna ba komi ba ne. Amma yau ana fada kan suna. Waye? O, wahabiya ne, fita shanin shi. Waye? Dan Shi'a ne, ai mutanen banza ne. Wannan duka ba da wani amfani a cikin rayuwarmu. Ba ta da wani amfani a cikin rayuwarmu da za ta kawo muna. Don shi muka shiga cikin Alkur'ani daga Suratul Hujurat, aya ta 11, ayan da ke fahimtar da mu cewa mu bar ba su kanmu sunanaki da lakabobin da bai da kyau, ko mu zo muna fahariya da wani lakabi da wani abu haka nan. Alkur'ani ya hana mu. Har ayan na nuna muna cewa akwai wasu sunanaki, bi'sal ismul fusuq, sunanaki ne na fasikanci, ba ta da wani alheri. Don shi kar mu bar sunanaki ya raba mu, mu bar aikinmu ya hada mu. Kar mu bar sunanaki ya kawo muna adawa, kiyayya sakankaninmu.
Mu bar ayyukanmu ya hada mu. Ayyuka da zai hada mu shine mu kalli ayyukan da manzon Allah ya kawo, ayyukan da manzon Allah ya nemi mu yi, shi mu yi ta yin wannan, mu gani yanda zamantakewar mu za ta yi kyau. Don shi muna sha'anin akida, ba wai kawai muna cewa akidan Shi'awa a kai saye ba ne, a'a. A cikin zaman da ya wuce da muka yi, mun nuna cewa ya kamata bayan manzon Allah a samu waɗanda za su karantar da mu addinin manzon Allah, Kur'anin manzon Allah. Shi muka kai da natija cewa waɗanda manzon Allah ya bar muna baya suke da wannan yanki, suke da wannan hanya, sai su karantar da mu abin da manzon Allah ya bar muna. Don shi in kai ba wahabiya ne, shin abin da ka amince da shi ya dace da abin da manzon Allah ya kawo? In kai dan Shi'a ne, abin da ka amince da shi ya dace da abin da manzon Allah ya kawo? Wannan shine abin da ke da muhimmanci, shine abin da ke fi muhimmanci. I'malu, aikata, amma kar mu aiki akan duhu, kar mu aiki akan jahilci, a'a, a yi akan sani, akan ilimi, kuma ka sani ina ya fito, abin da kake yi nan ina ya fito. Kar a zo kawai ana yi wai saboda an ji ne, wai mun ji ana yi. Ala sabilil misal, a cikin azumi wai an ji an ce wai an ga wata a yi budin baki. An ji ne, waye ga wata ba mu sani ba. Shi wannan mutum wani irin mutum ne ba mu san shi ba. Kawai tun da an ji sha ja sha ruwa, wai an yi budin baki. Wannan jiji cikin addinin Musulunci ba da amfani. Mutum ya kai ga yakini, ya kai ga gaskiya cewa lalle abin da yake yin ga ya fito daga hannun manzon Allah. Manzon Allah ya koyar da sahabai, sahabai suka koyar da yan baya, har yau ya zo kai kanmu muna yi. In mutum na da wanga yakini, lokacin nan kowane suna aka dibiya kanshi ba ta da wani cuta. Ana son a dibiya kowane suna a kanshi ba ta da wani cuta. Amma an samu waɗanda ba musulmai ba da suke son su kawo wata rikici cikin addinin Musulunci, she su zo wai Fir'auna sunan shi ya zo cikin Alkur'ani adadi kaza, amma sunan manzon Allah bai zo cikin Alkur'ani wannan adadi ba, tankan Kur'ani na kan gaskiya. Suna baya ba da gaskiya. Kasancewa suna baya ba da gaskiya. Ayyuka shine gaskiya. Kuma aiki ya kamata a yi da basira. Aiki ya kamata a yi akan yakini, kar a yi akan jiji. To abin da ya sa muka bude wanga babi akan magana akida muke ga, saboda kar wani ya zo ya saurare mu ya ce kamar akidan Shi'a, muna batun akidan Shi'awa, tankan akidan Shi'awa ya bambanta da akidan manzon Allah. A'a, muna batun akidan Shi'a, ba wai Shi'awa sun cincimo akidan su wani barin. A'a, muna batun akida na gaskiya wanda alayen manzon Allah suka gadi daga manzon Allah, suka karantar da sahabai har suka kafa mazhabin da ake ce mai Shi'ancin da yau muka san cikin ga. Don shi muka zo cikin akidan Shi'awa ko cikin akidan Musulunci, farkon akida a cikin Musulunci shine kowa ya amince da Allah. Farkon akida cikin Musulunci shine kowa ya amince ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki. Kuma ba ka amince da abu fashe ka san yana nan. In ka san yana nan, sai ka amince da shi. To, sanin cewa Allah na nan da hanyar da za bi a yi isbati cewa Allah na nan da kasancewa Allah ya yake, nan musulmai an samu sabani. Nan musulmai an samu sabani. In ka shiga cikin akidan addinin Musulunci, akida cikin akidu cikin addinin Musulunci, za ka ga kaman kowane akida na da fasaran da yake yi ma Allah. Kowane akida yana da fasaran da yake yi ma Allah. Bayan mun kasance cewa Allah yana nan, ba wanda, babu shakka, ba wani akidan da ke shakka cewa Allah ba shi nan. Kowane akida sun shakka, sun amince cewa akwai Allah. Hatta ma waɗanda ba musulmai ba, Krista sun amince cewa akwai Allah.
Yahudawa sun amince cewa akwai Allah, amma in aka zo yanayin Allah an samu saɓani. Wasu sun je cewa Allah yana da jiki, sai aka sa musu suna mujassama, almujassimatun, aljismiya. Wasu sun je cewa Allah na da hannu, wasu sun je cewa Allah na da fuska, wasu sun je cewa Allah kowane ran Khamis, ranar Alhamisi, yana soko daga sama wurin da yake ya zo saman ta duniyar munga. Don shi mutanen da suka faɗi wanga duka aka zo aka tambaya cewa shin Allah ana ganinsa ko baya ganinsa? Dole bai ce maka ba ganin Allah, zai ce maka ana gan Allah. Don shi nan akidu duka kowa ya dibi nashi, kowa ya dibi nashi. Saboda waɗanda suka tafi cewa Allah kamar mutum ne, yani yana da jiki kamar yadda mutum ke da jiki, yana da hannu, yana da kafafuwa da sauransu. Wasu sun zo suka ce a'a, Allah baya da wannan. Don shi nan an samu saɓani a cikin mi akan yadda Allah ya kamata ya kasance. Wasu sun je cewa Allah shi zai yi abin da ya ga dama a cikin ayyukansa. Sawam kai mutum kana ga kamar ya dace da hankali ko bai dace da hankali ba, Allah zai yi, kuma ba kai ka tambaye shi komai. Me yasa? Ce wai Allah shine mai ikon komai. Don shi wanga magana an samu a cikin sakankanin akidu. Amma cikin wanga maganganu Shi'awa wanciki suka zaɓe, wanciki Shi'a suka zaɓe. Shi'a sun zabi cewa Allah guda ne, amma baya da jiki, baya da hannu, baya da kafafuwa, baya saukowa daga sama wurin da yake zuwa ga saman duniyan ga. Me yasa Shi'awa suka je kan wanga magana? Saboda wanga magana duka yana nuna mahdudiyya ce. Wanga maganganu yana nuna mahdudiyya cewa Allah na da hannu, Allah na da ya sunan shi, na sokowa daga kasa, daga sama har zuwa saman duniya. Wannan duka Shi'awa ba su karɓi ba. Insha Allah lokacinmu ya kure, zaman mu ta gaba insha Allah za mu yi bayani menene Shi'awa, menene akidansu game da wadanga maganganun da kowa ya zabi na shinga insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.